'Yan bindigar na ɗora wannan nauyi ne bayan sun karɓi kuɗin fansa mai ɗimbin yawa da farko, wanda hakan yakan shafi galibin jama'a, kasancewar ko kuɗin fansar 'yan uwansu kan zama alƙaƙai, bale kuma sayan wasu sabbin babura. Wannan ɗaya ne daga masu ƙorafin bayan da 'yan bindigar suka yi garkuwa da ƙaninsa, sun kuma nemi sabon mashin samfurin Boxer, wanda ƙari ne ga kuɗin fansar da suka nema da farko.
Wannan magana haka yake, ba wai ba ne, tabbas ne yayi, an yi ma 'yan uwana, an yi ma abokannina. Da dai suna ɗaukan mutum ne su sare kuɗin fansa a biya. To yanzu baccin sun ɗauke ka ɗin, baccin ka gama biyan kuɗin fansan nan, to ka kaddara mashin ɗin ya zama dole sai an saya an sai musu, ya kusa kai miliyan 2. To ya za mu da rayuwarmu? Suna amfani da wannan mashinan ne domin su je su aikata wa'annan miyagun laifukan.
Hakan dai ya ƙara jefa jama'a cikin fargaba, ganin cewa lamarin na neman zama ruwan dare gama gari. Wannan ma wani magidanci ne da ya nemi a sake sunansa bisa dalilai na tsaro daga garin Sabon Layi na jihar Katsina, ya yi min ƙarin bayani.
Eh, ta faru da kanina ne nan wanda muke baba guda mahaifiya guda. Kuma bayan sun ɗauke shi shine na farko sun je can sun haɗa da wani kakanmu a inda yake nan Sabon Layi. Shine bayan sun kama suke gaya mana miliyan 1 abin da za mu kai duk mutum ɗaya, kuma a yi ƙoƙarin kai masu da babura boza da waya ta 200,000.
To ku ya ta kasance gare ku bayan sun ɗaura muku wannan nauyi?
Ƙoƙarin da mun yi shine kawai na a sai da gona ne, a sai da gida ne, kawai ana ba su. Shine dai duk muna bi gida gida muna yin haɗi wa 'yan uwanmu, abin da mun amso 'yan uwanmu kenan akan miliyan guda guda.
Na tambayi Dr. Kabiru Adamu, masanin lamuran tsaro a Najeriya, shin ko me hakan ke nufi?
Idan suka buƙaci kuɗaɗe a wani lokacin suna haɗawa da cewa a ba su babura. Kusan za mu ce abu biyu ne yake nunawa. Na farko, suna amfani da baburan nan na siye walwalan su taso daga wurare inda misali in a ce a ƙasa ne ko kuma a motoci ne zai ɗan yi musu wuya saboda yanayin dazuzzuka inda suke zaune. Cibiyar da nake shugabanci, yadda muke sa ma ido ga lamura irin wayannan, babu aƙalla an fi shekara kusan 7 zuwa 8 muna ganin irin haka, kuma har yau ba su daina ɗin ba. Doka kenan sun gwada sun ga damar da ke ciki kuma sun ci gaba da yi ɗin.
Idan har suna neman ƙarin babura, wannan ba yana nuna cewa waɗanda suke da su kamar sun fara lalacewa ba ne? Zai iya zama wani matakin da in har an tashi tsaye za a iya samun galaba a kansu.
Ba shakka, wato yana iya kasancewa ɗaya cikin biyu: ko suna son sun samu sabbin membobi, suna son su ƙara yawan mashin mashin, babur babur da suke da shi, ko kuma a'a, wayan da suke da shi ne saboda wayansu dalilai sun fara lalacewa, ko kuma dai gani isa ne da nuna iko da cewa za su iya biɗa a ba su ɗin kuma a ba su ɗin. Duk ababe mai yiwuwa ne, tunda har irin babur ɗin babur da suke so suke faɗi, ba wai kowane irin babur ba ne kawai, yawanci babur ne masu manyan injin wanda za su iya amfani da su a cikin dazuzzuka. Kuma na ƙara jaddada cewa wannan gaskiya kusan raina hukuma ne na cewa sun yi a baya, hukuma ba ta yi amfani da wannan damar ba, na tunda akwai damammaki da yawa wadda ba dole ba ne wannan kafa ce wadda kowa yana saurare, wadda ita hukuma za ta iya amfani da shi ta samu gallaba a kansu.
Jihar Katsina dai yana fama da har-harin 'yan bindiga 'yan watannin nan, duk da cewa gwamnatin jihar ta samar da rundunonin tsaro, kuma gwamnan jihar Umar Dikko Raɗa ya sha alwashin daƙile matsalolin, ciki kuwa har da maganin masu baiwa 'yan bindigar bayanai. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.